Godiya muke ta musamman ga mai girma shugaban ƙasar Najeriya Tinubu. Kasan ya tura sojoji wannan jiha mai albarka don tabbatar da tsaro da ƙara inganta tsaro.
Tinubu yanzu sai fara tunanin yana da babban matsala a Osun, tana nuna kuma cewa wataƙila ƙin jihar da ya yi a lokacin da yake tasowa har ya yi gwamna, har ya hau shugaban ƙasa, har ana tunanin
Kuma haka za a bi kowace jiha a ƙara musu nagartar sojoji. Kaga an tura Adamawa ma, an tura kaga ga sojoji don ana ta yaɗa su, ana ta tura su gurare. Allah ka tsare mana Najeriya. Mu wallahi ba za mu daina godiya ba.
An ce shugaba Tinubu ya amince da kafa sabuwar bataliyar sojoji a jihar Kwara don inganta tsaro.
shaƙiƙansa, wasu ma sun ce da mahaifiyarsa sun mutu a ƙasar, Osun ya ƙi zuwa ya musu gaisuwa, yana da tasiri akan dalilin da ya sa mutanen Osun suke juya masa.
To ai ingancin tsaron muke ta magana a kai. Yanzu kaga mu koya aka yi magana, damuwar mu yanzu tsaro. Tsaron nan ne ya fi damun mu a Najeriya.
A to, Dakta, wasu na cewa gwamnoni irin su gwamnan Kano Abba Kabir Yusuf, irin su gwamnan Zamfara Dauda Lawal, su gwamnan jihar Adamawa sun bar jam'iyyunsu sun koma APC saboda suna tunanin cewa a can ne za su ci zaɓe.
Shi yake damun kowa. Ba abin da zaka soki Tinubu da shi yanzu a Najeriya an ba tsaro ba. Shi ne kadai wanda zaka ce Tinubu ya ƙi yi kaza, sannan kuma mu da muke tare mun san ƙoƙarin da yake yi. Masu hankali da ilimi a Najeriya sun san ƙoƙarin da shugaban kasa yake akan harkar tsaro, sun sani.
Sai gashi kuma yanzu jam'iyyar su, ɗan takarar jam'iyyar su ta APC mai mulki a Najeriya
Mun gode musu. Kuma baka ga yanzu ga nan
Allah Allah ya kiyaye shukan shinkafar Shafa'atu.
ya faɗi a zaɓen nan na Osun. Kamar su me kenan hakan ke nufi a gare su?
To, ita ba tun ta yukan ka ba wani abu take.
Ai da ta shuka bata je ziyara ba, bata kai kuɗi a mata noma ba, bata aiki da taki ba, sai ta je da buhu za ta girbo, kawai sai ta tada shari'ar ba komai.
To a gaskiya zan bambanta maka tsakanin kamar su Abba Kabir Yusuf da kuma gwamnan Zamfara. Su gwamnonin kama Kano shi yana da wato raunin
Allah sarki, ya fata so kanta da yawa.
Eh.
cewa ya nuna da farko butulci, kuma akwai adawa mai ƙarfi ta ɗan siyasar da ya iya riƙe
Mu ba irin wannan zami ba. Za mu yi noma, mu shuka, mu noma, mu sa taki, mu jira ruwa. Allah ka ba mu ruwa.
Aka kai su bataliya Alhaji Garba ba kayan aiki, abin tsoron kenan.
Kano shekara kusan 20 mai ƙarfi a da zai gara da ita, sannan kuma a lokacin dama tunaninsa shine gwamnatin
Haka kake tunani, haka kake tunani. Ai su sojojin sun faɗa sun ce ana ba su kayan aiki. Ka tambaye ni mana.
Ya za a yi za ku yi tafiyar dare amma kuna wasa da fitilar motar ku?
tarayya in zaɓe ya zo za ta iya ba shi goyon baya. To gashi yanzu gwamnatin tarayya ta kasa ƙwace jiha a wurin gwamna, to kaga za ta iya samun matsalar ƙwace Kano daga wurin
Wa ya gaya maka da motar mu sabuwa da fitilar mu. Kuma ita tafiyar daren ma an da farin wata sai an kunna fitila, Kabiru.
A mota?
Allah ya kunno, ma Allah ya kunno tasa fitilar, kar kai mana wannan zaurance.
Kwankwaso kenan. Amma shi ko gwamnan Zamfara shi yana da madafun iko hannunsa, sannan
Ba ruwan mu da wannan zance.
Garba Kore ya ce a gawa 'yan ƙasa a jiya muddin ba sa buƙata a jiya to su kiyaye 'yan sabuwar tafiya a Najeriya.
ba shi da alamun wannan butulcin. Sunana Dr. Faruk Bibi Faruk, ni malamin jami'a ne, ina koyar da siyasar tattalin arziki a Jami'ar Abuja a nan Najeriya.
A ci gaba da yin rakiya ta gaskiya ga jam'iyya mai tsintsiya. A zaɓi shugaban ƙasar Najeriya Bola Ahmad Tinubu da sauran duk masu matsayi a jam'iyyar.
To Dakta, ya kaga sakamakon zaɓen gwamna na jihar Osun?
Godiya muke ta musamman ga mai girma shugaban ƙasar Najeriya Tinubu.
To a gaskiya mutum zai ce wato akwai ƙarfin da ya fi ƙarfi kenan a tsarin siyasar Najeriya.
Kasan ya tura sojoji wannan jiha mai albarka don tabbatar da tsaro da ƙara inganta tsaro. Kuma haka za a bi kowace jiha a ƙara musu nagartar sojoji.
Duk da kuma wannan ya tabbata akan cewa gaskiya ɗan ɗosana ne yake so ya rigima da ɗan gida.
Kaga an tura Adamawa ma, an tura kaga ga sojoji don ana ta yaɗa su, ana ta tura su gurare. Allah ka tsare mana Najeriya. Mu wallahi ba za mu daina godiya ba.
An ce shugaba Tinubu ya amince da kafa sabuwar bataliyar sojoji a jihar Kwara don inganta tsaro.
Wato idan ka kalli Adeleke za ka san gadar wato mahimmancin siyasar ya yi a wurin babansa da wansa, wanda shekara da shekaru sun riƙe siyasar Osun dam, kuma sun daɗe suna taka ta kuma suna tabbatar da abin da zai iya faruwa.
To ai ingancin tsaron muke ta magana a kai. Yanzu kaga mu koya aka yi magana, damuwar mu yanzu tsaro. Tsaron nan ne ya fi damun mu a Najeriya. Shi yake damun kowa. Ba abin da zaka soki Tinubu da shi yanzu a Najeriya an ba tsaro ba. Shi ne kadai wanda zaka ce Tinubu ya ƙi yi kaza, sannan kuma mu da muke tare mun san ƙoƙarin da yake yi. Masu hankali da ilimi a
Suwa kenan?
Su Adeleke, ai gidansu dama gidan siyasa ne.
Najeriya sun san ƙoƙarin da shugaban kasa yake akan harkar tsaro, sun sani.
Ina nufin ya gaji suwa kenan?
Mun gode musu. Kuma baka ga yanzu
Allah Allah
Ya gaji
ga nan.
Allah ya kiyaye shukan shinkafar Shafa'atu.
wansa wanda ya mutu ya bar shi. Ai wansa da shi ya taɓa gwamna SDP,
To, ita ba tun ta yukan ka ba wani abu take.
Ai da ta shuka bata je ziyara ba, bata kai kuɗi a mata noma ba, bata aiki da taki ba, sai ta je da buhu za ta girbo, kawai sai ta tada shari'ar ba komai.
kuma a lokacin da yake nan da rai yana da ƙarfi sosai a siyasar Osun. Kuma babansu ma ya taɓa siyasa tun a lokacin
Allah sarki, ya fata so kanta da yawa.
Eh.
Awolowo, lokacin UPN.
Ai mu ba irin wannan zami ba. Za mu yi noma, mu shuka, mu noma, mu sa taki, mu jira ruwa.
Saka gida ne nasu na siyasa wanda suke rigima yanzu da gidan
Allah ka ba mu ruwa.
Aka kai su bataliya
wato Tinubu,
Wannan ai ka gani.
Alhaji Garba ba kayan aiki, abin tsoron kenan.
wanda shi kuma Tinubu ɗan ɗosana ne a ciki saboda bai taɓa rungumar Osun ɗin akan jihar su ba, amma an san cewa iyayensa musamman mata daga
Haka kake tunani, haka kake tunani. Ai su sojojin sun faɗa sun ce ana ba su kayan aiki. Baka ga maganar Malam Nuhu Ribadu da wannan shugabanni kaga tsaro fa a
Cewa
Aragbiji suke,
Najeriya a kansa ake.
aka yi Najeriya da ƙasar Birtaniya tana sake shirin haɗin gwiwa don kawar da rashin tsaro ƙarƙashin Malam Nuhu Ribadu kamar yadda bayanin ya fito.
kuma ɗan uwansa ne ya bar gwamna, ya faɗi gwamna wancan takarar Adeleke ci, sannan kuma ɗan uwansa ne Aregbesola, wanda
Ai Malam Nuhu Ribadu Allah zai saka masa. Kokarin da yake a Najeriya da
Wa ya ci
yanzu kuma sun
wanda yake gani da wanda baya
zalinsa Allah zai saka mai na baba.
ɓata, sun shi Aregbesola ya koma ADC.
gani, da wanda yake ganin abin da Malam Nuhu Ribadu yake, da wanda baya ganin abin da Malam
To yanzu wani
Kaga
Nuhu Ribadu yake, duk Allah yana kallon su.
saƙo kenan wannan zaɓe ke aikewa?
Mu dai mun gode wa Allah. Malam Nuhu Ribadu iya ƙoƙarin sa yake yi, bai zauna ba.
To shine zaɓen da yana nuna cewa ko kana da gwamnatin tarayya a hannunka, idan jama'ar ba ta tare da kai abubuwa za su iya juyawa ba yanda ake so ba, saboda makarraban su Tinubu suna ganin cewa na farko dole su kawo duk jihohin Yarbawa tunda su ne a mulki, yanda Obasanjo kanshi da ba tsohon ɗan siyasa ba ne a
Tun da aka ba shi harkar nan bai da wata nutsuwa ta aikin tsaro. Aikin sa tsaro daga wannan ƙasa zuwa wannan ƙasa. Muna kallon mutane suna kare wannan ya buɗe baki ya ce Nuhu Ribadu ya ki kaza, wannan ya buɗe baki ya ce Nuhu Ribadu yana kaza. To Allah ya daman ya yi ka da masu yabanka da masu sukanka. Kowane ne kai. Amma aiki ai sai mai shi, mu muna yabawa. Mun gode Allah, mun gode Malam Nuhu.
Amma har yanzu an ce da saura.
2003 sai da ya kusan kawo duk jihohin Yarbawa da zai sake takara.
Muna ƙara kira ga Malam Nuhu Ribadu ya ƙara haƙuri. Abin da yake na ɓangaren tsaro ya ƙara haƙuri.
Na biyu kuma suna ganin cewa nan ma ai asali ne a wurin Tinubu, jiha ce ta asali a wurinsa, saboda ana ganin asalinsa ɗan wurin ne, saboda haka dole a kawo jihar Osun.
Masu ilimi suna ƙoƙari suna kallo. Shi da yake saboda Allah, Allah yana kallo. Duk mai ƙaunar Malam Nuhu Ribadu ya daina damuwa. Mu mun gode Allah da Allah ya Malam Nuhu Ribadu ya bashi wannan amana
To shi ko Jam'iyyar NDC na Arewa maso yamma bakin zu ya ce ba zai iya suka Tinubu a fannin tsaro ba, domin ya gamsu da ƙoƙarinsa, ya kuma yi ƙoƙari a Arewa, illa dai 'yan Arewa ke da matsala.
Kuma aka karɓa. Abu na farko mai muhimmanci kenan. Abu na biyu kuma za a iya cewa siyasar wato rauraya kusan sai a ce wasan kwaikwayo irin wanda shi Adeleke yake yi da shi da ɗan uwansa Davido tana da tasiri a Najeriya yanzu fiye da siyasar yi wa jama'a aiki.
Ai ce Malam Muhammadu Sabo Bakin Zuwo yake magana. A Najeriya bai taɓa maganar da Allah ya rubuta mana lada irin wannan ba. Na farko dai kaga yayi wa kansa adalci, yayi wa shugaban ƙasa adalci. Kuma ya yi kira ga 'yan arewa mu farka.
Saboda kowa ya san shi ɗan siyasa ne mai rawa, a yi wa mutane rawa a more inda yake, ko a lokacin da yana sanata a chamber Senate ma rawa yake yi, mutane suna tafa mishi, an a ga wato entertainment ɗin, wasan kwaikwayon su da amma lissafa irin aikinsu.
Tun da Malam Aminu Kano yake siyasa, kira yake ga 'yan arewa mu farka. Har ta zo kan su Sardauna, su ta ba Balewa. Tun kafin ma zuwa Malam Aminu Kano ko su ma kira suke. 'Yan arewa ku farka, mawaƙanmu na arewa da malamanmu na arewa kira suke. 'Yan arewa ku farka, ku taimaki kanku da kanku, ba wani ne zai zo taimake ku ba. Muhammadu Sabo ya yi adalci, ya ce malam malam in za ka yi adalci, Malam Tinubu ba shi da abin suka a nan ko guda ɗaya.
Ita dama kuma siyasa tun farkon da aka so ta demokradiyya an yi tsoron cewa idan tafiya ce tafiya, mai zaƙin baki, wanda ya iya rawa da wanda ya iya wato wasan
Kaga dai Tinubu bai baiwa ɗan kudu ɓangaren tsaro ba ko ɗaya. Tun farkon gwamnatinsa 'yan arewa ya baiwa.
Alhaji Garba, baka tsammanin cewa watakila mangwaron Kano na take neman iskar da za ta faɗo?
kwaikwayo da ya iya jawo ayoyin addini sai ya zo ya fi wanda zai yi wa mutane aiki tsakani da Allah karɓuwa a wurin talakawan da suke jefa ƙuri'a.
Ai ba sai da iska ba za ta faɗo, rabon wani zai sa ta faɗo, ko dai akuya ko mutum, wani zai ɗauka ya sha. In ma ba ta faɗo ba sai a hawa ɗauko ta, ai abinci ne.
Idan talakawan nan suka tabbata cewa masu ilimi a cikin su kalilan ne, su wato wayewar kai a cikin su kalilan ne.
Amma dai ka kallaci maganar Muhammadu Sabo, shugaban NDC shi a arewa maso yamma nan ya cika dattijo.
To kuma ka kalli Najeriya
Ai ba sai ka yi karatu kake ba.
Alhaji Garba, hankali ko idanu wanne ya kamata ya fara yanke hukunci?
sai ga masu ilimi duk inda ka je su ne kalilan. A Osun yanzu wataƙila idan ka duba sai ga kusan kashi 80 daga cikin 100 na wanda suke jihar ba cikakken ilimi ba ne da su da cikakken wayewa.
Shi hankali ai shi yake sa idan ya gano gaskiya ma ya faɗa. Shi da yanke hukunci gaya maka aka yi yake sha, ƙwaya ya sha, ba shi da hankali, shekarunsa da lokacinsa ba su saka kallace ka raga mar ka ce ya yi daidai ba.
Wannan demokradiyya dama an ji tsoron za ta zama haka, kuma Najeriya ta tabbatar da duniya haka ta faru kuma tana faruwa.
Ai kwanan nan ya kuskure muka sauke shi ko kuma yanzu in ya yi daidai mai sa ba za mu yaba masa ba.
Rauf Aregbesola,
Ka je fa daga wannan
Ai sai kana
sakataren jam'iyyar ADC na ƙasa
hadisi ya balla bila.
Aka sai kana adalci za a yi maka adalci.
a Najeriya, wacce ita ce babbar jam'iyyar adawa kamar yadda take ikirari.
To bila gidan banza ce, ji ba ita suke kokawa su shiga ba. To ai bila Allah ya fifita ne fiye da ko'ina.
Shi ɗan jihar Osun ne kuma gashi jam'iyyarsa ita ta zo ta uku, kusan ma wasu na ganin kamar bata taɓuka komai ba.
Ginin Allah wasa ne, ai ba mutum ne ya gina bila ya bata daraja ba, Allah ne.
Kamar wannan sakamakon zaɓe me yake nunawa ga jam'iyyar ADC, musamman ganin zaɓe na karatowa na
Kaga kowa je Madina ya san ya je gun shugaba. Duk abin da kake a duniya, in ka je gun na gaba da kai, ka san ka je gun na gaba da kai.
Alhaji Garban, tambaye ka.
2027?
Bismillah Kabiru.
To abin da yake nunawa shine
Idan ka ga kura na wa'azi kan abinci, me ya kamata ka yi?
Ka lura da wa'azin nata da wanda siga take yi, ta awaki su tare ne ko kuwa a'a ta tsoron Allah ne Allah ya shirye ta ba, Allah ne yake shiryawa ba Kabiru.
wato shi Aregbesola idan ba zuwa ci suka haɗa kai da Adeleke ba, jam'iyyar ADC tana da matsala
Idan ka samo kura kai kiwonta da tuwo, ta saba da tuwo, ai ba ruwanta da nama, ba za ta yi kisan kai ba. Ai mutane sun faɗa, amma dai mu abin da muke kallo, kallaci karatun mai magana ko da shi ba yi da gaskiya.
a Osun. Ai ko a dama da yana jam'iyyar APC, ai shi wannan Adeleke ya ƙwace jam'iyyar daga ya kwashe
To a nan ma dai maganar tsaro ce, mai girma sanata Barau Jibrin Maliya.
Jibrin Maliya Barau namu.
gwamnati daga hannunsu a lokacin da suna ma APC din kafin su fita.
Ya aikewa mai ba shugaban kasa shawara Malam Nuhu Ribadu da wasiƙar buƙatar ƙarin inganta tsaro a Kano, musamman Kano ta Arewa, inda mahaya kirarin kawo hari a gefen Tsanyawa da sauran sassa.
Saka ƙarfin shi su Adeleke din da 'yan gidansu da kuma irin taka rawar da yake wa siyasa a gaskiya tana da tasiri sosai a ƙasar wannan Osun.
Ai aikin da suke kenan da sanatocin da rep ɗinmu da ministocinmu da advisor ɗinmu irin su Malam Nuhu da shi kansa DSG Barau da mai gidansa ma shugaban su wato shugaban majalisa, kana ji a Fabio ko?
In ka kula, ai APC ake tunanin tana da ɗan takara da ya rabe a ƙasa, ita ya kamata a ce ta yi ƙarfin da za ta riƙe jihohin duka Yarbawa.
To dukkan su in ka lura al'umma ne suka ba su amana kuma kokawa suke sauke amana da al'umma suka dora musu.
To amma shi Adeleke daga PDP ya fito, ya bar PDP ya koma abin Accord Party saboda an ragargaza PDP, ya san ba zai iya samun zaɓen cikin PDP ba tare da an masa kutun gwila a shari'a ba, yadda INEC yake tsoro za ta iya masa.
Mun gode Malam Nuhu, mun gode wa shi sanata Barau. Wannan wasiƙa da ya tura za a ga aiki da cikawa. Ai soja da ɗan sanda a Najeriya ba wanda ya huta. Aiki suke yi suna buƙatar addu'a. Muna kira ga malamai a ci gaba da musu addu'a. Allah ka taimake su, ka taimaki Najeriya.
Haka wato idan yanzu ana son a samu nasarar da za a ADC take so, sai ta fara zawarcin Adeleke da
Allah mun tuba da laifin da muka yi. Allah ka yafe mana, ka gyara mana kasan mu. Kai za ka gyara mana kasan mu, kai ka isa. Ubangiji muna roƙonka gyara mana Najeriya da gudunmu waɗannan shugabanni.
Alhaji Garba, da tambaye ka.
Accord Party ɗinsa. Idan har za su iya ba su goyon baya
To tambaye ni ita ka iya tambaya ai Kabiru.
An ce wanda ya kansa kirari madubi ne kaɗai ke yarda da shi, ka da wannan?
aka haɗa da abin da suke da shi, ɗan murmushin da suke da shi ta hanyar shi Aregbesola, to wataƙila a zaɓen 2027 za su iya jawa shi Tinubu birki.
To ai wa kai kirari ma fariya ne. Duk da dai kowa ya koshi sai ya kirari, ai yunwa ce bala'i, yunwa ce take sa a yi laushi, amma ka koshi sai kai kirari ka ce alhamdulillah na ci na koshi, ko mai za a yi a yi.
Shi kuma tunda Tinubu ya yaƙe shi
Haka
To a daidai lokacin da
haikan a wannan
ya ce Allah
kuke manna kuna ta kirarin cewa ɗan takarar shugaban ƙasa da mataimakinsa musulun da musulun.
zaɓen, wataƙila zai iya jin tausayin su ya ba su goyon baya.
To yanzu
Saboda haka Tinubu
To
haka dai Kwankwaso ya ce wannan tikiti zai ba Tinubu matsala a zaɓen da ke tafe.
yanzu sai fara tunanin yana da babban matsala a Osun wacce tana nuna kuma cewa duk da jihar da ya ita ce jihar wataƙila ƙin jihar da ya yi a lokacin da yake tasowa har ya yi gwamna, har ya hau shugaban ƙasa, har ana tunanin shaƙiƙansa,
Saboda musuluncin zai sauka, musuluncin yi wa laifi, musuluncin ne za a yi mai yaƙi, kaga musulunci musulun a gurin ɗan Najeriya musulmi abin alfahari ne. Musulunci musulun a gurin kiristan Najeriya ma ya ga adalcinta ya ce musulunci musulunta zanci abin alfahari ne.
Idan mutum ya ce ku lura da rami kuma sai a bi shi da bakan magana?
wasu ma sun ce da mahaifiyarsa sun mutu a ƙasar, Osun ya ƙi zuwa ya musu gaisuwa.
Ramin shi ne ya ga ramin, mu ba ma kusa da ramin ma bare mu fada, shi zai fada ciki.
Yana da tasiri akan dalilin da ya sa mutanen Osun suke juya masa.
Bari in gaya ma, duk faston da yake Najeriya ba a sukan musulunta musulun.
A to, Dakta, wasu na cewa gwamnoni irin su gwamnan Kano Abba
Duk malamin da yake Najeriya kan yana sukan ta
Gwamnan Zamfara Dauda Lawal, gwamnan jihar Adamawa sun bar jam'iyyun sun koma APC saboda suna tunanin cewa a can ne za su ci zaɓe.
Alhaji Garba, Ya za a yi za ku yi tafiyar dare amma kuna wasa da fitilar motar ku?
Wa ya gaya maka?
Sai gashi kuma yanzu jam'iyyar su, ɗan takarar jam'iyyar su ta APC mai mulki a Najeriya ya faɗi a zaɓen nan na
Da motar mu sabuwa da fitilar mu. Kuma ita tafiyar daren ma an da farin wata sai an kunna fitila, Kabiru.
A mota?
Osun.
Allah ya kunno, Allah ya kunno tasa fitilar, kar kai mana wannan Ba ruwan mu da wannan
Kamar su me kenan hakan ke nufi a gare su?
To gaskiya zan bambanta maka tsakanin kamar Abba Kabir Da kuma gwamnan Zamfara.
zance. Fitilar Allah ce fitila ba fitilar mu ba. Allah ka haska mana gaban mu. Mu ga abin da ba mu gani ba. Duniyar nan ko kana so ko ba ka so, duniyar nan ara mana aka yi.
Shi gwamnan na farko zan fara ce maka dukkansu suna ganin dai suna da madafun gwamnati a hannunsu, abinda Adeleke yake da ita kenan da ta fi taimaka mishi akan gwamnati.
An ara wa Tinubu dama lokacin da Allah ya ga dama zai karɓe damarsa. Amma dai ba wani mutum da baya ƙaunarsa ba. Kowa ya ƙari suka. Matsala ce, to ya fita daga musuluncin mana.
Su ma kuma tunaninsu za su iya riƙe gwamnati da suna da madafun gwamnati
Ai musuluncin musulun ai mu a gurin mu abin alfahari ne, mun gode Allah da Allah ya nuna mana
Alhaji Garba, idan kifi ya san zurfin ruwa bai san inda kugiya take fitowa ba.
za su iya riƙewa. To amma abu na biyu shine su gwamnonin kama Kano shi yana da wato raunin cewa ya nuna na farko butulci, kuma akwai adawa mai
Eh, bai sani ba. Shi ko ruwa kifi duk zurfin da ruwa yi, in dai rabon ka na sai ya fito ka so ya kaci. Ba ruwan mu da zurfin ruwa, in dai muna da abinci a ciki zai fito. Komai ruwa abinci ciki zai fito. Me ya kawo wannan magana?
Sanata Kabiru Gaya an ce na shirin komawa APC bayan ya gana da shugaban APC na ƙasa Rantawi.
ƙarfi ta ɗan siyasar da ya iya riƙe Kano shekara kusan 20 mai ƙarfi da zai gara da ita.
Aka ce da alama dai ba za ku iya ba sai da karo-karo da ɗaukar mutane akan hanya.
Sannan kuma a lokacin dama tunaninsa shine gwamnatin tarayya in zaɓe ya zo za ta iya ba shi goyon baya.
Gaskiya dokin ƙarfe ce, kowa ya bata ma sai ya dawo ta.
To gashi yanzu gwamnatin tarayya ta kasa ƙwace jiha a wurin gwamna.
Ai ko jiya da kai magana kace mai girma sanata Rufai Sani Hanga yana nema to na ce maka da saura ma.
To kaga za ta iya samun matsalar ƙwace Kano daga wurin Kwankwaso kenan.
Ai kafin zaɓen ma duk mai karkata ya rasa kowa. Duk mai gaskiya shine da jama'a.
Amma shi ko gwamnan Zamfara shi yana da madafun iko a hannunsa, sannan ba shi da alamun wannan butulcin.
Najeriya sai Tinubu. Mu mun gane gaskiya ita muke bi. Ba mu Tinubu ba, Allah ne ya yi Tinubu. Ba mu bai Tinubu mulkin Najeriya ba, Allah ne ya bashi.
Yana APC a da aka nema a butulce shi, ya koma
Mu kuma za mu sauke shi ba, Allah ne zai sauke.
Wato kuna da gona ba za ku shuka ba sai dai in maƙotanku sun shuka ku ce gonar ku ce.
PDP ya ci zaɓensa, sannan kuma yanzu ya koma APC da yake a da.
Gona ce abinci, mutum nawa ne ba shi da gonar? Ka daina ƙarya gona a arziki, kai ƙarya Allah ya baka lafiya ya baka abinci.
To kaga za ka iya kwatanta shi da wataƙila Adeleke kenan, wanda in ka haɗa ƙarfinsa da kuma madafun gwamnati ko gwamnatin tarayya ba ta son shi zai iya kai gaci.
Duniyar da ka sani sai ka gama gonar ma ka gama noma ma Allah ya ce da abincin ba zai yanzu ba ka ce wata wai ka ce Shafa'atu ta yi shuka ba ta samo komai ba ko? Ba gona ta da ita ba.
Shafa'atu mai shinkafa.
To idan gonar tana yi ta wa Shafa'atu shinkafa mana, ka ji ka do Allah. Ke kai wa'azi kuma sai ka manta ka dawo baya. Mu Allah muke so ya bamu ba gona ba. Allah ka bamu abinci ba gona ba. Shine addu'ar mu.
Uba Sani wannan dai gwamnan na Kaduna wanda 'yan Kaduna ke jira su zo su yi masa askin kwalba.
Mutumin arziki mai jiran 'yan Kaduna suke jira su bashi ƙuri'a.
Ya gina titi mai tsawon kilomita 17 a Lere. Al'umma garin sun ce za su mai sakaya ta arziki da shirin shugaba Tinubu.
Yadda ya fito da Lere daga mummunar hanya, haka Allah zai fitar da shi daga mummunar damuwarsa. Mutanen Lere muna taya ku murna. Lere ba su kaɗai suke addu'a kan Uba Sani ba. A jihar Kaduna ba lokar gama ɗin da ba wa Uba Sani addu'a Allah ya sa ya gama lafiya. Ai koyau Uba Sani ya mutu yayi nasara. Yayi mulki kalau. Na gaya maka ko a jiya.
Sai ka ce ya nasara ya kulle masoyinsa.
Ko wa shi ya kulle shi? An so yan Kaduna sun san wannan ya kulle shi. Ai baki shi yake yanka wuya. Ina ruwan wani da wani? Abin da wani ya jawo wa kansa ba kai ka jawo ba, sai ka fashi da shi.
Alhaji Garba, idan abokin ka ya taka kaya, dan me ba za ka je ka nemo ful ka bashi ya cire ba?
Sai in ce masa sannan bayan ya cire. Dogarin cirewa ya ce na ƙara maka ya tunda neman laifi na yake yi. Kabiru. Bari in gaya ma wata magana, Kabiru.
To.
Mutanen Kaduna da hankalinsu da wayewarsu ta addini. Kaduna akwai furofososhi 'yan boko dai a Kaduna ba a fi su ba. Masu ilimin addini a Kaduna ba a fi su ba. Mutanen Kaduna ba a fi su matasa da mata wayayyu ba. Ga malamai nan, ga furofososhi nan. Sun san bakin kura, sun san na akuya. A baya da kura ta dinga cizon su, ai sun gaya a duniya har Qur'ani suka dinga kwancewa ana cewa ku gama addu'ar ku Allah ba zai karɓa ba. Yau ga Allah ya karɓa addu'ar. Ai wannan ya cuce ka da safe ya daina dariya, da yamma zai ga sakamako. Su ba Sani bai cuci kowa ba. Wancan ku da yi abin da ya ga dama, to yanzu gashi yana ganin abin da baya so. Dama an kai abin da kake so a duniya, to zai ka jira ka ga abin da baka so kuma. Mun gode Allah, Uba Sani kai abin da kake yi. Duk wanda ka je yana zagin Uba Sani a Kaduna bai je kusa da yi ba, Kabiru.